Duniyar marubuta.
Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanta muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta karanta. To mun kwana a inda Rabi take ce da ɗan nata mara kunya. To shi dai ba zai taɓa cewa anti ba, sai dai ya ce waccan. Ta hana shi amma ya ƙi, sai ya ce wai mantawa yake yi. Bayan ya yi shiru kaɗan, ita da Madu suna ta aikinsu, ya matsa ya ɗauki kofi ya fara haɗa shayi. Can kuma ya ce, "Momi, abincin jiya fa bayarwa suka yi, har farfesun kazan nan ina kallo aka juye wa mai gadi, aka kirawo Ladi ta zo ta karɓi tuwon a flask ɗinki ta kai gidansu, ta dawo musu da flask ɗin." Ta bi shi da kallo, sai kuma ta ce, "Kai wa ya gaya maka?" "Momi, a gabana fa aka yi, ina tsakar gida." "To shi kenan, babu komai, je ka sha shayinka." Ya fice daga kicin ɗin. Suka ci gaba da aiki. Madu shi ma ya fara yi mata mita. Haka dai har ta gama ta haɗa abinci a kwanuka. Ko da mai gidan ya fito ta gama komai, ya zauna ya ci ya ƙoshi, sannan ya tashi zai tafi wajen amarya. "In ka je, idan anti ta tashi kai mun flashing, sai mu kawo musu abinci ni da yara," ta ce. Ya amsa tare da ɗaukar flask ɗaya yana faɗin, "Bari na rage muku wannan." Yau Madu ne ya raka ta, don Khalifa tun da ta fara shirin zuwa ya faɗa ban ɗaki, don a haka ta sa Madu ya ɗauki flask ɗin suka wuce. Ko da suka shiga yana zaune a falon, ta so ta ji motsin shigewar amarya amma bata kawo komai ba. Kaka ce ta fito suka gaisa, ta ce musu yanzu ko ta shiga banɗaki, yanzu ko ta shiga banɗaki. Yanzu fa ta bar wajen nan har ta shiga banɗaki, baban Khalifa ya ba ta amsa. Kafin su amsa kuma ya miƙe ya ce, "Bari na je na gani." Ya shige ɗakin nata, ita kuma kaka ta juya ta shige kicin ta bar su a nan ba tare da ta ce komai ba. A kwance ya same ta akan gado. "Momi ce fa ta shigo, ki fito ku gaisa mana." Marata ta ɗan riƙe ni, ka bar ta kawai, in an jima na shiga wajenta mu gaisa, ta faɗa tana yatsa na fuska. "Oh to bari kawai na ce ta shigo," ya faɗa yana shirin juyawa. "A'a, don Allah ka bar ta, ni ba na son damu wallahi." Ta kau da kai tana shirin sa kuka. Kwana suka yi kaka da Ummu suna gaya mata yadda kishiyarta ta shirya mata asiri saboda tana baƙin cikin ita ma ta haihu a gidan. Tun tana tantama har ta yadda, a ƙarshe kaka ta gaya mata yi waya da malaminta tun suna asibiti, ya ce zai fara wani aiki, don haka kada su bari Rabi ta ganta har sai ya gama aiki. An kawo magani ta yi wanka da shi, shi ya sa kwata-kwata suka ƙi haɗuwa da su gaba ɗaya. Yana cikin bata baki kaka ta shiga ɗakin da bokiti a hannunta. Bayan sallama ta ce, "To Alhaji, bari ta yi wanka." Ta dube ta ta ce, "Tashi mu je ke kuma." Nan da nan suka faɗa ban ɗaki suka rufo ƙofar. Ya saki baki yana kallon ikon Allah. Ya juyo ya fito daga ɗakin yana matuƙar mamaki, ya same su inda ya bar su, su Rabi kenan. Ta ɗan shiga wanka ne. In ta fito ma ta ce za ta shigo miki insha Allahu tunda ta samu lafiya. Suka yi masa sallama suka fito suka bar shi a nan. Tunda suka fita kaka ta fito ta sa shi a gaba tana ta bayanin yadda suke da yaƙinin an yi wa ‘yarsu asiri, kuma bata ɓoye masa Rabi take zargi ba. Gaba ɗaya ta cika masa kai, don haka ya tashi ya fito kada ya makara a kasuwa. Kafin ya fita sai da ya shiga wajen Rabi ya ce mata ta daina dafa musu abinci, za su dinga dafawa. Ita ma ya barta tana saƙe-saƙe. Ta riga da ta bayar an yi mata cefane don ta dafa abincin rana da su, duk da ta san ba ita ce da girki ba a ranar. Za ta yi musu ne don kawai saboda mai jego. Gaba ɗaya ita sun rikita ta ma. Mai gadin su ta ba wa yayo mata cefanen, ko da ya kawo mata cefanen sai ta ɗauki abin da take so, ta ce ya ɗauki sauran ya kai gidan shi, ta ba shi ₦1,000 ta ce ya sai shinkafa. Har ƙasa ya zube yana mata addu'a. Ta kasa nutsuwa har ta yi sallar walaha. Ta dai zauna ta yi ta addu'a kuma ta yi niyyar yin sadaka. Bayan la'asar suka fita shi da abokin shi a mota, za su je wata kasuwa. Daga kasuwa Suna hanya yake labarta masa abin da yake faruwa. Nan abokin ya ƙara gamsar da shi cewa hakan na faruwa don shi ma an yi a gidansa. Ya tuna masa da yadda dama ya ce Rabin ta ƙi sakewa da amarya. Kafin dai su rabu ya fara tunanin lallai zargin su zai iya zama gaskiya. Zuciyar shi ta dinga tuno masa yadda lallai Rabin ba ta ƙaunar amaryarsa, amma kuwa Rabi ta cuci kanta kuma ta ba shi mamaki. Ya yi alkawarin lallai zai bincika. Tun daga wannan lokacin ya fara wani ɗari-ɗari da ita Rabin. Ta gane ya canza mata amma ba ta san dalili ba, don haka sai ta bar shi kawai tunda duk wani haƙƙi nata na aure yana bata. ‘Yan uwan shi duk sun zo jaje, haka ita ma Rabin nata ‘yan uwan duk sun zo duba amarya, duk da dai ba su ji daɗin yadda ake musu ba. Ita kuwa amarya Allah ne ya san yawan rubutun da ta sha bayan jike-jike ga hayaƙi kala-kala, duk na karya asiri da neman tsari. Hatta mai gidan ma sai da aka bata abin da za ta yi masa amfani da shi wai kada a yi mata asiri a jikin shi. Bayan an kwana biyu amarya ta samu lafiya, su kaka suka yi tafiyar su gida tunda a faɗarsu yanzu sun gama katange ta, duk abin da aka aiko mata komawa zai yi. Ranar wata Lahadi sai ga Hajiya Sa'a, yayar baban Khalifa ce, amma ko ɗaya ba sa shiri da Rabi. Ita Rabin ba ta san me ta yi mata ba, amma dai ba ta son ta, kuma ba ta ɓoyewa har kowa ya sani a dangi. A wajen amarya ta sauka kamar yadda ta saba tunda ya ƙara aure. Sai da ta kwana sannan ta shigo wajen Rabin. Ta yi sa'a yaran duka ba sa nan, da haka ta samu Rabi a falon ita kaɗai. A daƙile suka gaisa duk da ita Rabin tana ƙaƙalo fara'a. Bari na kawo miki ruwa. A'a, bar shi, bar shi ma na sha ruwan roba a wajen amarya. Ta dakatar da ita tana wani yatsuna fuska. Ta gintse dariyarta ta koma ta zauna, dama ita ba ta so a kawo ruwan. Bayan ta gama tambayar ta mutanen gidan suka ɗan yi jim. Can Hajiya Sa'a ta ce, zuwa ne in gaya miki gaskiyar da kowa ya kasa gaya miki, don ke kin san ba na jin tsoronki. Rabin ta kawar da kai don ta saba jin irin waɗannan zantuttukan daga bakinta. Da bata ce mata komai ba ta ci gaba tana yi tana nuna ta da yatsa, tana yatsa na fuska. Wallahi ki ji tsoron Allah, shi kenan ke ba za a haihu da mijinki ba? Ta kalle ta da mamaki ta ce, ban gane ba. Daga yarinyar nan ta samu ciki sai baƙin ciki, sai da kika san abin da kika yi kika lalatar da cikin, sannan kika samu nutsuwa. Gabanta ya faɗi, ta ɗan dake ta ce, yaya? Yaya Sa'a kamar yaya? Ta ƙara mata harara kafin ta ba ta amsa. Za ki tambaye ni mana, an shiga malamai an zubar da yarinya ciki ana mana wasu kame-kame, to wallahi baki isa ba. Mallakar ma da kika yi wa mijin naki mun karya alƙadarinta balle wani abu daga baya ba za ki kai labari ba Rabi, wallahi Allah ya fi ki. Gaba ɗaya kanta ya ƙulle, tana ƙoƙarin ta gano me Sa'a take son ta ce, wato ita ma ake zargi akan haihuwar da amarya ta yi babu rai. Lalle kam ta so ta fahimci wasu abubuwa. Hajiya Sa'a ta miƙe, na gaya miki dai wallahi baki isa ba, don an fi ki kayan aiki, kuma yanda kika haihu insha Allah yarinyar nan ma sai ta cika gida da yara, sai dai dan baƙin ciki ya mutu. Ta tashi ta fice ta barta a nan a zaune ta kasa magana. Haka ta wuni tana tunani kala-kala, tana jiran abban Khalifa ya dawo, don wannan zargin da ake mata lallai sai ta gaya masa, don bata san me za su gaya masa ba shi ɗin. Yara suka yi ta tambayar ta ko ba ta da lafiya, cewa take a'a. Haka har ya dawo daga kasuwa. Ba wajenta yake da kwana ba, don haka sai da zai kwanta sannan ya shigo. Ya wuce ɗakinsa ta bi bayan shi tana riƙe da flask ɗin shayi. Duk da dai kwana biyu daman ya rage shan shayi. Ta ajiye kayan bayan ta masa sannu da shigowa. Ta koma gefen gado ta zauna. Ya ɗan fara danne-danne a waya sai kuma ya ce, bari na je to sai da safe. Ta ce, yau Hajiya Sa'a ta shigo min da wasu maganganu. Ya ce, na me fa? Nan ta labarta masa abin da ta gaya mata. Ta rufe da cewa, ya za a yi ta ce ni ce na lalata wa amarya ciki? Haba mana. Ya ƙura mata ido na ɗan lokaci kamar yana karanto wani abu a fuskarta.
Abin da bata sani ba shine sun tattauna da Sa'a, kuma ya nuna mata ya rasa yadda zai yi confronting ɗin Rabi, amma yanzu ya samu hanya. Ya ce, "To, ke me kika ce mata?" Yaya me na ce mata? Wannan fa ƙazafi ta zo ta yi min da cin fuska, sannan ka ce me na ce mata? To wallahi zan ɗauki komai, amma ba zan ɗau sharri irin wannan ba gaskiya. To ma sauraron mu, za mu dakata a nan. In Allah yadda za mu tashi a kashi na huɗu na wannan karatun littafi da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo. A madadin ita Sakina Yazid wacce ita ta wallafa littafin, nake mana fatan alkhairi, sai mun sake haɗuwa a kashi na biyar.
Duniyar marubuta.